Lokacin da na gama makaranta, kwata-kwata ni a tarihin rayuwata ma ba aikin jarida ma baya cikin tsarina.
Kwata-kwata.
Ko kaɗan ban ma taɓa kawo shi a cikin rayuwata wai zan yi aikin jarida ba. Ni abin da na fi ƙauna shine in yi malamin makaranta koyarwa. Sai ta kai ga sun fara zare makamai suna nema su illatar da waɗannan jami'an tsaron. Jami'an tsaron garin kare kansu har aka je aka samu wani ɗan ba ruwana aka buga masa almakashi a baya wanda ya nemi saito har ya zo masa zuciyarsa. So ina zaune a gida sai aka ɗauki waya sai aka kira ni aka ce min, "Salamu alaikum Wali, na gajiya, lafiya ƙalau, wance wance ita ne ta bani lambar waya ka, suna na wani wani." Kaga ban san shi ba. To kaji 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 abin da ya faru. Saboda haka ga ɗan uwan namu yanzu yana asibitin Malam Aminu Kano, rai kwakwai mutu kwakwai. Haka na tashi, Juma'a ce ba zan manta ba, na tafi na je asibitin. Da farko dai sunana Aliyu Wali. Kuma an haife ni a 16 ga watan Nuwamba shekarar 1987 a jihar Kano da ke Najeriya. Cikin lafazin gaisuwa mabibiyar tsarki da kamala ta assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni dai sunana Aliyu ɗan mutanen gidan Wali, rungume da akalar shirin na Baba Su.